Assalamu alaikum jama'a channel, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyo na sake kawo muku a wannan channel mai suna Sani Boy TV, wanda ni Sani Abubakar Yakub nake gabatar da shirye-shirye a cikin wannan channel ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina mai shawartar ku da idan har ya kasance yau kuka fara ziyartar wannan channel ɗin, kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel ɗin, sa'annan kuma ku yi like na wani bidiyon da ya kasance kun ji daɗin shi. Kada ku manta kuma ku yi share ɗin shi ma 'yan uwa da abokan arziki. To, a wannan bidiyon abin da nake so in nuna muku shine yadda ake ɓalle security na WhatsApp GB. Amma fa ku sani, security na nambobi ko kuma a security na pattern, wato na zane. Ba a ɓalle security na thumbprint wanda ya kasance a riga shi an ɗaura shi a WhatsApp GB. Amma insha Allah shi ma zan yi ƙoƙari zan kawo muku yadda ake ɓalle shi. To, bari mu fara nuna muku gani. Ku buɗe WhatsApp naku na GB. Kamar misali wannan WhatsApp GB na wayan abokinka ne, ka buɗe sai ka kalli pattern haka, kai ta rinƙa zanawa, kai kai kai, ya ƙi buɗuwa. To, ta yaya za ka ɓalle wannan security ka kalli abubuwan cikin WhatsApp nashin? Abu ne mai sauƙi. Kawai abin da za ka yi, ka fita wani application ɗin, ka je application ɗinsa na Google Photos. Bari ku ga application Google Photos. Wannan application da kuke gani farin nan, yawwa, ga alaman nan da ke nuna. Wannan application ɗin shi za ka shiga, kana shiga za ka samu fotuna da yawa haka ne, sai ka shiga cikin fotunan shi ɗin, ka zaɓi foto guda ɗaya hakan nan, ka yi marking ɗin shi, wato ka danna ka riƙe foto guda ɗaya haka, kana marking ɗin shi, kana danna ka riƙe yana marking, akwai alamar share a can sama za ku ga ya kawo. To, sai ka taɓa wannan alamar share ɗin. Kana share nan za ka ga ya kawo maka tambarin application na WhatsApp GB a can sama da za ku gani, sai ku taɓa shi. To, kana taɓa za ka ga ya shiga daga cikin WhatsApp ɗin ba tare da tambayi security ba, yana neman ka bayar da ɗaya daga cikin abokanan sa wanda za ka tura ma wannan foton. Sai ka zaɓi ko ma waye ne a cikin abokanan nashin nan, sai ka taɓa send ɗin nan na ƙasan da kuke gani. Kana send ɗin nan za ku ga ya kawo hoton haka babba. To, a saman ta hannun hagu ku kalli akwai alaman ba ƙarami, sai ku taɓa wannan abun. Kana taɓa wannan abun sai ka sake taɓa shi again, sau biyu kenan za ka yi wannan abun. Kana haka za ku ga ya shiga da ku cikin wato WhatsApp na sai GB nan. Za ka iya yin duk yanda kake so. Za ka yi chatting ne, za ka yi duk abin da kake so dai a kan WhatsApp ɗin za ka iya yi. In kuma kana so za ka yi cire security. In kana so ka cire security, akwai alamar setting a can sama, kana shiga sai ka taɓa wannan GB setting ɗin. Yana shiga ma nan wajen akwai inda aka rubuta a privacy and security, shi za ka buɗe. Daga nan sai ka ɗaga wannan abun zuwa can ƙasa. Kuna ganin da aka rubuta WhatsApp lock, sai ku cire wannan abun ɗigon na akan marking. Daga nan security kan WhatsApp ɗinsa ya buɗu gaba ɗaya ya fita. Za ka iya shiga ka yi amfani da WhatsApp ɗin a yanda kake so. Za ka iya buɗe ka sake koma, in kuma ka gama abin da kake za ka iya mayar mishi da security. In ma naka ne ka manta, za ka iya haka don ka dawo da shi. Sannan fa da Allah kada ku yi amfani da wannan abun don yi ma wani mutum munafurci ko kuma keta. Ana iya amfani da wannan abun idan misali kamar mutum ya manta security sa ne, sai ya buɗe ya amfani da ta. Na gode, sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo da zan sake kawo muku. Kada ku manta, kamar yadda na gaya muku ɗazu, ku yi subscribe a wannan channel ɗin. Na gode.